Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya. To Malam Kabiru, barka da wuni, da fatan ka wuni lahiya. Kaga ban saba hutuwa ba a wannan lokaci. To ai daman duk lokaci in ka ga na huto ba ranar Lahadi ba, to kenan akwai waɗansu al'amura waɗanda suke da muhimmanci da suke sa in huto kin in yi magana. Tunda ba komi ba ake hutuwa a yi magana, tunda dai komi iya tahiya daidai. A lokacin da ake cikin tashin hankali, ake cikin hayaniya da ana cewa za a kawo hari da wannan, ai sati guda ne ake yi tun daga Litinin har Lahadi duka ana hutuwa, ana fashin baki, kuma ana faɗakar da jama'a su farka. To yanzu alhamdulillahi hankali ya dawo cikin jiki, tahiya ta yi tahiya yadda muke so. To shi yasa in ka ji shiru aka ce lahiya. Kenan kawai in kuka ga kawai daman ba a wani tsokaci ba a game da abin da yake faruwa a Niger ko a cikin AES, kenan kawai komi daidai ne. In ka ji shiru kawai lahiya ne. To abin da yasa a yau kin ma na huto dan in dan yi dan tsokaci a game da wani abu da ya ja hankali na, wanda na ga ya dan ja hazo kaɗan a bisa kan yanar gizo, wanda na ga an dan ana tantamnawa a game da irin waɗannan al'amura. 'Yan Nijar suna ta muhawara a game da shi, wanda akwai waɗansu 'yan ƙungiya na farar hula, ina gani ko BBC ce ko Voice of America ce ta Hausa dai, ina ga sun ɗan yi wannan, sun ɗan wallafa wannan bayani na cewa da ana kiraye-kiraye na a maido wannan demokradiyya a Nijar ko a koma zuwa ga 'yan farar hula da sauransu. To ni abin da zan haɗi ma 'yan uwana 'yan Nijar, ko su waɗannan waɗanda suke kiraye-kiraye na cewa a maido mulki ga 'yan farar hula ko a dawo ga demokradiyya. To, shi baƙin mutum ka san matsalar shi, abin da ya kai mu ga bauta duka rashin sanin manufa ne na rayuwa kuma da rashin haƙuri. Baƙin mutum bai da haƙuri. Yau nasarun waɗanda kaga sun ci gaba suka tsara ƙasashensu, haƙuri ne yasa suka kai magaci. To mu ban mu da haƙuri. Na ce muku ƙasashen Afirka kakafa a yanzu babu wata ƙasa wadda take da incin kanta. Wa'annan ƙasashe uku a yanzu a Afirka ina ga su ne suka ɗauki tafarki na neman incin kai na ainihi, ba na takarda ba da aka bamu. To ana cikin yanzu wannan hali suna nema su kuɓutar daga 'yan daga gashi da suna su kuɓutar da 'yan Afirka ma baki gaba ɗaya daga cikin wannan mulki na mallaka. Yanzu har a samu wasu suna kiraye-kiraye a Niger. Ha? Niger fa ku diba fa daga inda muka fito fa. Ku diba daga inda muka fito. Tun daga independence ka zo har lokacin da su wannan 'yan CNSP kin suka ɗauki mulki fa. Niger ho ta ƙasa ce ho da kawai kamar wannan kin wata matatsa ce ta horon shi. Duk arzikin da gare mu na Niger ba mu taɓa ba cin moriyar shi kamar yadda zaka ce da ya kamata a ce mun ɗan fara jin ƙamshin shi ma in ba a yanzu ba. A yanzu ne muka fara jin ƙamshin arzikin ƙasar mu fa. A yanzu. Kuma wannan 'yan demokradiyya da ake cewa a maido zuwa ga demokradiyya. Aini na gaya muku demokradiyya ba wai ita bace matsala. Irin demokradiyya irin ta Turai ita ce matsala. Demokradiyya ba a je a jefa ƙuri'a ba ne kaɗai shine demokradiyya. Jefa ƙuri'a wani abu ne ɗaya daga cikin ababe na demokradiyya. Kuma demokradiyya duka da bata tabbatar ma 'yan ƙasa incin kansu, bata tabbatar musu da ingantaccen rayuwa, ingantaccen lahiya, ingantaccen ilimi, to wannan ba demokradiyya ba ce. To duk wannan demokradiyyar da ake yanzu a Afirka yawanci ba su tabbatar da waɗannan ababe guda uku da na faɗi. Ka ƙara mini na huɗu a bisa kan fanni na tsaro, waɗanda duka waɗannan ƙasashe namu a can da dukansu yawanci Turawa ne, su ne kawai suke ba da tsaro a ƙasashen waɗannan, kamar dai wani kurkuku ne ake. To yanzu ana cikin wannan al'amari sai muka ji yanzu ana cewa ko 'yan DCTR suke ko mene ne, tunda yawancin ƙungiyoyin sun yi yawa ne a Nijar, wanda ni ban ma san ba sunayensu, suna da yawa ƙungiyoyin na Nijar, suna da yawa. To mu da muka shiga cikin wannan gwagwarmaya ba wani abu bai samu ba, aikin mu ba ne fa, mun dora ma kanmu ne muka tashi muka ce za mu yi saboda kishin ƙasar mu, saboda gani yanda ƙasar mu aka cutar da ita, saboda kullum ina da wannan ciwon zuciya na ganin yanda Nijar a kullum in aka yi zancen Nijar za a ce matalauciyar ƙasa, matalauciyar ƙasa, yanda ake walakanta 'yan ƙasashen mu a ƙasashen waɗannan, suna zuwa ƙasashen Tura ko ƙasashen Laraba ana walakanta su. Alhalin Allah ya ba mu duk wani arziki na ƙasa wanda ya kamata ya ba wata ƙasa a duniya. A Nijar duka mun tara waɗannan arziki, sai dai kash ba mu samu shugabanni na gari masu tausayin talakawa wanda za su huda talakawa daga cikin kangin da suke.
To amma a yanzu zuwan CNSP, ku diba a shekara ɗaya da 'yan watanni abin da suka yi 'yan demokuraɗiyya a shekara 30 ba su yi ba. Wannan ko kana ƙin 'yan CNSP, ko kana gaba da su, ko kai maƙiyin Nijar ne, za ka faɗa. Za ka faɗa ka ce lalle mutanen nan sun yi aiki. Gashi abubuwa da ya shahi na likita. Yanzu a nan da ake zuwa ana zaɓe nan Amerika, ba yawanci ba mutane suna zuwa su je ƙuri'a ne bisa kan gashi da suna assurance maladie, shine ake cewa healthcare. To healthcare yanzu a Nijar ya kasance kamar 'yan shura ma, gwamnati ta ɗauke kaso 50 na 'yan ƙasa. Aljihun gwamnati ita za ta hudda ta biya ma 'yan ƙasa na kiwon lafiyarsu. Yanzu bayan kiwon lafiya, gwamnatin wannan ta zo, man fetur kin wannan da Baba Tanja huddo mu, wanda gurin shi ne a ce man fetur ya amfani 'yan Nijar. 'Yan demokuraɗiyya suka zo suka hamɓarar da Tanja da complicité kin waɗansu bara gurbi na cikin sojawa, aka je aka kawar da Tanja. Sai da na kuka. Tanja, na so Tanja saboda ya iya son Nijar, kuma ni duk mai son Nijar ina tare da shi. Tazarce mu muka tashi muka ce a nan Amerika muka tashi, ni na karanta takarda ta goyon baya na Tanja, na tazarce a nan Amerika. Amma ina, 'yan demokuraɗiyya suka rinjaye mu. Aka kada Tanja da ƙarfi da yaji, muna ji muna gani. Tanja kuma har yanzu ana mishi addu'a. In kai abin kirki, bayan mutuwar kama zai iske ka a kabarinka. Shi yasa muke cewa duk wanda Allah ya ba amana ta ƙasa, to ku riƙa ɗaukan yanzu irin tarihi ma kawai na Tanja, ba a tahi nesa ba. Kullum in aka ce Baba Tanja, saboda me ake ce mishi baba? Saboda tausayin 'yan ƙasa da yake yi. To yanzu haka Cani da ya ɗauki wannan tafarki, shi ma gobe insha Allahu za a riƙa ce mishi Baba Cani, saboda ya tausaya ma talakawa. Kuma muna taya shi addu'a. Gurin da ya ɗauka Cani, maganar da ya ta bani ƙarfin gwiwa na taimakawa na tashi mi gwagwarmaya a cikin wannan abin, ya ce wallahi alheri ne a zuciyar shi. Duk wanda ya ce alheri ne a zuciyar shi, to kai kuma ka ce Allah ya taya ka sabke wannan gammu. Muna roƙon Allah ya taya su sabke wannan gammu su 'yan CNSP. Amanan nan da suka ɗauka ta 'yan ƙasa, Allah ya ba su ikon riƙe wannan amana. Wannan mu shi ya sa mu cikin wannan gwagwarmaya. Talakawa 'yan ƙauye da suke zuwa suna ɗauko ruwa a rijiya, muna so gobe a ce an musu famfo famfo. Waɗanda ba su da mahalli na shiga, muna so nan da shekaru a ce an gingina gidaje ma na ka social wanda gwamnati za ta sa su, ta ba su aide sociale, ta ba su ababe wanda shi zai rage mu duk wani abubuwa har na ta'addancin da komai. Ta'addancin ma da wani duka talauci iya kawo shi. Yau in ƙasa tana da kwanciyar hankali, tana da bunƙasa, kuma ana taimakawa, ana ba 'yan talaka talaka bakin gwalgwado na hakkinsu na ƙasa, wallahi wani ko an ce ɗauki bindiga ya je ya shiga daji iya kwana, ga garaɓasa a cikin birni, a cikin gari, duk abin da yake nema iya samu, mi zai kai shi je ɗauki wata bindiga? To wa'annan turawa suka yi creating condition kin da za mu tsaya cikin talauci, saboda wannan talaucin shi zai ba da hanya zuwa ga ta'addanci. Za a ce wa'ansu an zalunce ku, ga ƙasar ku da arziki, amma ku je ku ɗauka, a kawo wa'ansu daga cikin ko Laraba ko wani mai a ba su fatawa a ce ku je wannan jihadi ne kuke in ku mutu. Wanda na ce in dama ta ba da zan yi magana a game da wannan matsala ta ta'addanci irin namu. Yawanci ba Laraba ba suke zuwa su kashe mu, yawanci 'yan ƙasan namu ne, su ne suke zauwa su ɗauki makaman su kashe 'yan uwansu 'yan ƙasa, wanda babban matsala ce wadda dole ne za mu fuskance ta da ido na basira, da ilimi da fusa'a, da ilimin na addini, da ilimin na rayuwa. Haka za mu yi combatar ki wannan phenomenon kin na terrorism. Ba wani abu ne da très complexe kuma da très facile in an bi hanyoyin da ya kamata a bi. To don haka waɗanda suke cewa a koma zuwa ga demokuraɗiyya, wallahi ku tausaya ma kanku a yanzu. Wanda suke cewa a dawo zuwa ga farar hula ko wani mi, ku tausaya ma kanku. Yanzu wannan wai da she ne muke yi, foundation ne muke, foundation ne muke. Ba a ma gama foundation ba, ku kuna tsammani hal an yi gida hal ya kai a shiga. A'a, foundation ne ake yanzu. Wannan revolution kin da muke, cette révolution est au stade embryonnaire. Tana stade kin embryon ne, tana mataki ne dan yanzu ne kamar aka yi da shan ko irin wannan kan bai bullo ba. Kuma a yanzu kan bai bullo ba kuke nema bari shikenan a zo a komo a shiga cece kuce na neman hanyar za a koma ta farki na demokradiyya, za a koma na wane ne. Kuna cikin wannan in so tura kuma hallo su dawo. Tunda turawan wannan ba su yi ba nesa da mu, suna nan duka makwabtan mu suna nan. Kuna ganin da ake Burkina. Burkina kuna ganin da ake nema wannan bayan Allah wannan Ibrahim Traore, saboda kishin ƙasar shi da yake ya sai da rayuwar shi. Yanzu 'yan ƙasar daga cikin manahukai suke nema dole sai an halakar da shi. Yanzu a Mali kuna ga abubuwan da yake faruwa. 'Yan siyasa sun shigo suna so su raba kan al'umma ta Mali. Mali ababe da dama suna faruwa wanda ba zan shiga ba cikin wannan fagagi. Ababe da dama suna faruwa a Mali wanda ni na san abin da yake faruwa a can.
Waɗanda suke 'yan gwagwarmayar su da saura waɗansu muna da contact kuma muna bibiyar abubuwa da suke faruwa. A Niger ne wanda akwai kwanciyar hankali, to a yanzu waɗansu suke nema su tsankwalo mu wani tashin hankali. Saboda ita fitina tun ana wannan ana negligent abin, ana gani kamar da wasa da wasa ne. To su kuma Turawa daga sun ga wata baraka ta fara samuwa, a lokacin da za su zo su ce a ga wa'in suna nema a dawo demokradiya, to za su yi ta taimaka musu, su taimaka ma 'yan ta'adda, su taimaka musu. In so shikenan al'amura su lalace mu, kuma duka za mu ci yatsa. Wallahi a yau duk wanda suke nema su ga ƙarshen wai wannan mulki na CNSP, to makiya Nijar in kana nema ka zo bisa gare su ka kare. 'Yan talikan wannan me kuke so su muku? In ba a baya ba kuke so su goya ku 'yan CNSP, me kuke so su muku? Sauƙin rayuwa tun da independence hal a zo lokacin da Tchiani ya zo ɗauki mulki, wallahi ba a samu sauƙin rayuwa ba a Nijar. Ko da a ce wa'ancan, kamar ka ɗauka lokacin Seyni Kountché da lokacin waɗanda suka huce, ba su samu ba kansu a cikin irin wannan hali na yanzu, wanda su ma za su samu wannan opportunity kin a ce inda su ma sun samu. Na yi imani inda Kountché shi ma ya samu a ce a lokacin da ya zo an huddo petrol an yi waye, to su a lokacin nan babu wata dama, babu wata ƙofa ce ma da za su huta daga wannan ƙarƙashin wannan Turawan nan, babu yanda za su yi ne. Amma ba wai suna so ba ne, tunda Kountché iya kishin ƙasar Nijar, na yi imani da Kountché iya tausayin 'yan Nijar. Wanda kan mu dawo wannan fagagin yanzu dai, mu dawo dai maganar wannan wadda ta taso. To 'yan Nijar masu hankali ba za su shurari ba wannan maganar. Kuma yanzu 'yan Nijar ko yaro ƙarami ka tambaya ca zai ma sai Tchiani, to ya za ka yi? Yara ma sun san Tchiani iya aiki. Yaro ɗan shekara 4, me ake ce mata wannan ƴar yarinyar nan? Bébé Patriote ake ce mata komi, mai drapeau kin Nijar tana waƙa da sauransu. Yara ma a Nijar yanzu, yaro kankana ma mu a cikin yaran mu, yara a gida ana cewa yaro ya a ce kai ga ɗanka iya ca he Tchiani, a télé ma in ya gani kawai kowa ma gani Tchiani ne. To ku wannan yanzu ko zaɓe aka ce za a zo a jefa ƙuri'a, Tchiani cin ya zai yi fa. 'Yan demokradiya ku yi haƙuri. Ba ku yi ba riko da kyau, shi yasa ta kai ku ga haka. Amanar ƙasar ce kuka ci, kuma wannan kaɗan kuka gani. Don haka 'yan Nijar ba wawaye ba ne, 'yan Nijar sun san abin da suke so. Yanzu gashi ku diba ku ga da ambaliya da aka yi, in ba dan sojoji ba ne kuna tsammani in 'yan farar hula ne? Ku diba ku ga wannan minister kin wannan bawan Allah na transport kin wannan. Dare 3 heures du matin, 3 heures du matin, ƙarfe 3 na dare, 4 heures du matin zai tashi. Veillée yake yi a tsaye iya yawo garin Yamai ko duk inda aka yi ambaliya, bawan Allah. Wayannan 'yan farar hulan masu son jiki za su je su muku wayannan ababen? Ba iya cikin esin shi ba ma ku yi gidajen ku yi ta rubta, ku yi ta mutuwa. Mutane suka gidajen su ya faɗa, 'yan CNSP ki wannan suka tattaimaka ma waɗanda suke iya taimaka ma. Kuma a yanzu ku diba ba ku san cikin matsalolin da suke ba a yanzu. Da aka samu takunkumi wajen wata 6 muna cikin takunkumi, kun san yadda suka biya kuɗin ma'aikata? Ba a taɓa bayin fashi. Amma wancan tsohon shugaba da aka hambare cewa duk wani abu ma da gare ku a Nijar mallakin Horanshi ne, daɓan ku ma Horanshi ta muku. Yace kuma hallo salaire kin kuma Horanshi take biya, dan haka ya ce ku bayu ne, ku tsaya a bautar ku. Wannan ita ce ideology kin shi, tsohon president wanda aka hambare shi, tunda kawai ba yanda za a yi mu mu ci gaba. To yanzu irin waɗannan kuke so a maido muku iko, wanda shi a kwakwalwar shi ma ba zai sa ba a kan shi da za mu iya huta daga ƙarƙashin bauta na Turawa. Shi ƙaton bawa ne na Turawa, dan ƙareren bawa ne na cikin gida wanda ake ce ma les nègres du salon, les ando colons. Haka fa ya faɗi fa. Wa'ansu kankanan fir'aunoni ne fa aka raba ku da su, kuke so a maida ku? Ai 'yan Nijar wayo gare su. 'Yan Nijar diya suka ce sai Tchiani. To don haka wallahi ku yi haƙuri. 'Yan waɗannan 'yan ƙungiya na farar hula da sauransu, ku yi haƙuri fa. Nijar muke so mu gyara mu saita. Kuma iri-irin mu suna nan, mu ba bari ba za mu yi. 'Yan ƙasa kuma in muka yi magana suna ji, za mu tashi mu zabarar da su. Duk wanda ya ƙaya musu wannan maganar ma, to in ku bar zawwa kusan 'yan labusanni zancen ƙasa kuna irin wannan, tunda wani in ya sha wannan fa kan mai uwa da wabi za a yi. To Allah kiyaye. Don haka wannan zance baya da kan gado ko kaɗan ma. Wannan daman waɗanda aka hambare ne diya daga cikin wanda suke jin haushi, wanda suke gani abincin su ya kubce, wanda ba su da sana'a sai wannan gashi da suna siyasa, ana ba su kwangila ta banza, suna zuwa suna surfacturation da sauransu. To wannan duka su ne suke jin haushi. Su ne suke malallakewa ta ga ƙarƙashin 'yan farar hula, waɗansu su yi amfani da 'yan farar hula, ko daga cikin 'yan farar hula dama akwai 'yan siyasa da sauransu. To shi yasa duka kuka ga suke wannan kiraye-kirayen. Amma wannan kiraye-kiraye bai wani tasiri. Bon, ni da na ji shi saboda 'yan uwa sun yi ta mini magana daga ƙasa, ya kamata in yi magana, ya kamata in yi tsokaci. Ni na san 'yan Nijar kwakwalwarsu ta huce haka nan. Ko iri-irin mu ba su fito ba suka yi magana. Nijar, 'yan Nijar yanzu sun yi nisa, sun san abin da suke so. Ba wani wanda zai zo ya yi musu yawo da hankali, ba wanda zai musu wasa da hankali a game da ci gaban ƙasar mu. Ci gaban da aka samu a wannan shekara 1 da 'yan watanni, wallahi shekara 30 na demokradiyya ba a same su ba a Nijar.
Wa ya taɓa tunani wannan al'amura a shekara guda za a yi su? To ai in ba ku gode ma ba waɗannan 'yan CNSP kin, ai ba za ku zo ba kuma hallo a ce hal ku zo ku riƙa zagon ƙasa. In dai mutum na Allah ne ba manahuki ba. To dan haka wannan zance bai ma taso ba. Yau 'yan Nijar waɗanda suke son CNSP sun yi yawa, ko yau ta kuka a zo a zuba ƙuri'a alfa, aka je aka zuba, su za su cinye, in so shikenan ku yi shiru da bakin ku. Dan haka wannan magana ba ta ma da kan gado, kawai waɗanda tana wa daga cikin karnan siyasa kuma daga waɗanda suke aiki da nasaru, nasaru za su fara cewa a gashi nan ana cewa a dawo demokradiya, ai waye ana gashi da suna sai ɗan régime authoritarian, wane ne na mulki ne ake musu na danniya na waye. Haka ne nasaru suke so su yi yawo da hankalinku, kar ku haɗa cikin wannan tarko. Kuma akwai waɗanda su ba su san da irin zagon ƙasan da ake mun ba, ko daga cikin 'yan farar hulal ana ba wa 'yan su uzuri. 'Yan farar hula diya sun kawo taimako a cikin wannan tahiya ta CNSP. Allah iya gani, da yawa daga cikin su na yaba musu yanda suka tashi wannan zaman dirki da aka yi a Eskadiri. Ni da kaina na tafi Eskadiri daga nan America, na ciri tikite, ana cewa cikin hatsari hira na tashi na tafi Niger kin, saboda ina son ƙasar, ba dan wani abu ba, kawai saboda ina so in ga ƙasa ta ta samu kima, ta samu daraja. 'Yan talakawa suna dariya, in ga 'yan Nijar kumatun ya cika mulmul, ban ni ganin ɗan Nijar da kwamtsa, ban ni ganin ɗan Nijar riga a ciccire iya bara. 'Yan bara bara duka an hana su yanzu kun gani, yanzu aka kwasa duk wanda aka kwasa 'yan bara talakawa. Gwamnati ku samu sana'a ku musu, ku nemi makarantu wanda suke 'yan makaranta ta allo, yanda ake sa yara a cikin école a musu classe ku riƙa musu. Wannan su ne in kuka bar su za su zame muku bombe à retardement, za su je tunda sun yi karatu za a iya sa musu wani abu na jihadi da sauransu. Da haka ko makarantu wanda nace he na samu dama yanzu kawai a gaggauce ne nace zan huto in yi tsokaci in gargaɗi waɗanda suka tashi suke irin waɗannan maganganu. Kuma magana ce wadda na san ba za ta yi tasiri ba ga 'yan Nijar waɗanda suka san abin da suke so. To amma dai iya da kyau tunda 'yan uwa sun nemi uzuri, sun mini magiya, sun ce da Allah in huto in yi magana, saboda 'yan uwa da yawa suna shuraren mu a Nijar, shi yasa na huto ne wannan magana. Dan haka duk wanda ka ji a yanzu iya zancen waye a koma 'yan farar hula a wani mi, wannan daman ba mai son ci gaban Nijar ba ne, iya son ci gaban kanshi ne. Dan haka muna roƙon Allah ya kare wannan gwamnati da suke tausayin talaka, suke nema su hudda Nijar daga cikin kangin da take, ya kare su daga sharri na ciki da na waje. Kuma Allah ka kare mu daga sharrin turawa da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwar waɗannan bayin Allah, kuma Allah ya ba su ikon yin adalci. Allah ya raba su da bara gurbi da suke tare da su, ko waɗanda za su riƙa ba su mummunar shawara, Allah ya raba su da su. Mu addu'a da za mu taya su ta alheri ce. Don haka a nan zan ce ma 'yan Nijar, kar ma ku tada hankalinku, waɗannan kawai dan a tuno da su ne a yanzu. Sun sa an mance da su, an shahe da su. To ka san mutum in ka ji wani bidiyo ka sa mutum cikin kofur iya bubbuga ne dan a san da shi ne. Su da ja wannan su tasu ta ƙare. Eh, to wanda 'yan demokradiyyar da aka hambare suka ce ko mun mu a hannun horon shi yake, mu ma wannan kin horon shi ce. Mu kan mu fa wata mallaka ce ta horon shi. Haka Bazoum ya hudi muku ha. Eh, ya ce salaire kin ku su suke muku. Daɓe ya ce na kaza na kaza, ƙasashe gari ruwa nawa ya zano. Idan haka ya ce to menene kuke so? Kuma da kuke ihe ihe a lokacin Hassoumi Massaoudou, wace irin aya ce bai gasa muku ba? Mai kosai ma ta san da fir'aunancin da 'yan wancan tarayya suka yi. Su Hassoumi Massaoudou tele za su huto su zazzage ku, su ce kuma za a ciccire muku tax, dole he kun biya kuma. Eh, kuma a zo kuma ko ayoyin Qur'ani ma a musu karan tsaye. Allah ya ce an halatta muku armi mata biyu ko uku ko huɗu kawai, Bazoum ya ce muku ɗaya, duk wanda ya ƙara biyu a cikin ikon shi sai wayansu kankanan fir'auna ne ko aka so a yi wa Allah taka musu birki. To wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Dan haka 'yan Nijar, ku kwanta da hankalinku. Su Cani suna nan insha Allahu. Kuma wannan foundation da muka yi insha Allahu sai mun ga an yi gini, gini ya an rihe shi ya kai shiga. To a lokacin na alhamdulillah, kuma muna fatan su Cani Allah ta su riko, Allah ya ba su ikon yin adalci. Allah ya raba su da munafukai da bara gurbi da masu mummunar shawara. Saboda aka ce ba a mugun sarki sai mugun Buhari. Eh, wanda kullun taɓi ne, kullun tayi ne. Tunda mu yanzu ni kaga duk abin da na gani na alheri zan faɗi musu, kuma duk abin da na gani na shawara zan ba su a kai tsaye, na san ya isar musu. Tunda ban san su ba, ban taɓa ba zama da su, amma na yi imani da les quatre coins du Niger ana ji na, duk inda na yi magana ta isan musu. Shawarar da muke ba su, Allah ya taya su riko kuma su riƙe wannan alƙawali da suka ɗauka ma 'yan ƙasa. To duk wanda yake nema ga ƙarshen su wallahi ba zai ci nasara ba. In dai suka riƙe alƙawalin Allah, to insha Allah za su ci galaba. Wancan ma me ya tafi da su? Sun saba alƙawali, sun rantse da Qur'ani, ba sani ba, ji suke kuturce aiki. Qur'ani ce ta ci su a yanzu. To wallahi duk wanda aka ba amana ya riƙe ta.
Saboda iko hatsari ne, nadama ne gobe kiyama. Duk wani jin daɗi da zaka yi na duniya kalilan ne, wallahi radda ka mutu aka sa kabari ran zaka gani. Iko hatsari ne. Magabata an ba su mata suke a'a ba zan iya ba. A yanzu ko gudu ne muke, ba mu ba mu ba mu ba ni ba ni ba ni. To dan haka muna roƙon Allah ya kare wannan gwamnati na CNSP, Allah ba su ikon yin adalci, Allah kare su daga sharrin masu sharri na ciki da na waje. Wannan shine saƙon da zan isar ma 'yan Nijar, ku kwanta su da hankalinku. Ba abin da su 'yan demokradiyya za su, wallahi tasu ta kare ni fa. Amma ba za ka bugi ba mutum ka hana shi kuka, shure-shure ne bayan mutuwa, ku ƙyale su su ta yi. Ba ina za su yi? Yaro ƙarami ma ka tambaya Nijar ta zai sai cani. Ko zaɓe aka zo yanzu aka zo aka ce ayi, aka ce a jefa ƙuri'a, 'yan labu sanni da 'yan zancen ƙasa da 'yan demokradiyya, zancen ƙasa zai cinye. Dan haka kenan me na tashi hankali. To zan tsaya daga nan insha Allah sai ranar Lahadi in mun gamu insha Allahu, in akwai abu da ya kamata a faɗaɗa a game da wannan bayani za a faɗaɗa. Ga siminti an rage muku, wanda suke so ma a da ba su iya ginin andur yanzu za su yi. Ga harkar likita, ga haraka na wannan depistage na cancer, ga abubuwa, ga gandari gandari da suka muku. Yanzu gashi wannan noman rani da za a yi, suna nan suna ta aiki aiki tukuru tun da suka hau ikon nan ba su yi wasa ba. Kowa a bisa kan aikin da aka dora shi wallahi Tani iya bibiya. Duk wanda ya ga zai kawo mishi sabula zai ce a yi waje. To ina jinjina ma General Abdulrahman Tchiani da duka wanda suke taimaka mishi. Allah ya kare ku, Allah ya taimaki Nijar, Allah ya tona asirin makiya, makiya na ciki ko na waje. A game da ta'addanci na Sahel ko abin da yake addaban mu a Nijar, lokacin da na samu dama insha Allah zan shirya musamman zan yi maudu'i da faɗakarwa. To Allah sa mu dace, Allah ya kare ƙasashen AES, ya haɗa kansu, Allah ya haɗa kansu, Allah ya kare su daga makiya, Allah ya kare Nijar, ya kare 'yan Nijar waɗanda suka shiga cikin ta'addanci, 'yan uwanmu 'yan Nijar, Allah maido su ga hanya. Insha Allah rada dama ta ba da zan huto musamman zan yi nasiha zuwa ga wanda suka samu kansu cikin wannan rami na halaka da suka faɗa. Allah ya kare CNSP, Allah ya raba su da bara gurbi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa hannuwansu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.